Ya fi Qur'ani, su ba kuke kashewa. Amma duk ran da kuka juya baya kuka ga wani ya ce Qur'ani ne littafi ɗaya da za a hukunci da shi, to kiyaman ku ta tsaya. Kiyaman ku ta me? Ta tsaya. Amma da ku ga an ci gaba da amfani da constitution ɗin nan, kuna zuwa kotu da ku da su ana muku hukunci da constitution, ku kwantar da hankalinku, ba abin da ya same ku. Ku ci gaba da yanka na yanka, amma dai ku yi haƙuri ku ɗan sassauta musu, ba abin da zai same ku. Ba za ka ba sai kun dinga ɓata lokaci ba. Ba ku gani shi shugaban ƙasar nasu ana ta kashe wa'yancan a Maiduguri da sauransu da Zamfara, ya taɓa zuwa wajen? To ya kai an fara kashe arna na arewa sai tattake tafi. Saboda ku gane wa'annan da ake kashewa Allah baya tare da ku. Ku ba bayin Allah ba ne. Shi yasa Allah ya ƙyale ku ake wulaƙanta ku, saboda kuna neman izza, kuna neman wani doka a wajen me, a wajen Qur'ani da Allah ya saukar muku. Shi yasa Allah kan sai ce afala taqiluna, wai ba ku da hankali ne? Waya za a yi mai Qur'ani a hannu wai mai Bible yake kaskanta shi? Ya za a yi mai Qur'ani a hannu wai mai constitution yake kaskanta shi? Saboda ka yi watsi da Alƙur'ani, ka ce Alƙur'anin bai isa ba, ka ce constitution ya fi Qur'ani. To annan arewa dai har yanzu wa kuke kashewa? Ƴan uwan kuke kashewa. Ku ɗauko wannan karatun da muhimmanci ba. Dan mun yi alƙawari har littafi za mu buga muku da Turanci da Hausa. Mu karantarwa, wallahi zai taimake ku. Zai taimake ku sosai. Saboda shi mumini yana ɗaukaka da me? Da imaninsa da shari'arsa ce. Shi mumini ba, lokacin da aka ce ga wani mai mugun aƙida, ga wani fasiki fasidi, baka nasara akan shi sai ka riƙe imani, sai ka riƙe me? Shari'an da Allah ya saukar maka. Domin shi mumini ya wadatu da duk wani ilimi da Allah ya ga masa, ya wadatu da shari'an Allah akan shari'ar me? Wa'annan masu tunani wanda suka ɗauko constitution. Me constitution ɗin? Ba ganin wani da ganin wani da ganin wani ba ne, a hawa'u wa zunu, ba shi ne constitution ɗin? To shi mumini bai kallon wannan, baya bin wannan. Da Allah wanda kuke kashewa yau a nan arewa ya Qur'ani suke constitution, Qur'ani suke hukunce shi ko constitution? To har yanzu ba musulmi kuke kashewa a nan arewa. Har yanzu malaman baya ba su gaya muku wannan abu nan ba. Shi da ba kuke tada hankalinku. Mu dai muna cewa ku bisa ku musu a hankula. Ba su gaya muku ba ne. Duk ranar da kuka tashi ku je station ga ku kaɗai ne, kuka je kotu ga ku kaɗai ne, shikenan ƙarshen ku ta zo. Amma muddin kuna zuwa kotu kuna ganin mai hula da farin kaya, kuna zuwa kotu kuna ganin mai sallah, a ku ci gaba da morewa. Ba abin da zai faru, ba abin da za a iya muku. Siffa ta uku, shi mumini baya ansan kaskanci. Baya ansan me? Kaskanci. Da Allah wanda kuke kashe wannan suna ansa ko ba su ansa? A gaban ka za a ga an harba dan uwanka, kai sai ka gudu. A fito da matanka a harbe ta, a fito da 'ya'yanka a harbe ta, a harbe su. Wannan menene? Kaskanci. Mumini gwara ya mutu da wannan kaskanci. Saboda haka wanda kuke kashewa ku duba siffar su, wani siffa suke da shi? Suna na a cikin kaskancin. Kuma shi mumini baya yadda wani ya wasa da addininsa. Ƙarya ne. Ba ran da za a ce wai ga mumini a gari, wai a ce wani ya zagi Qur'ani, wani ya zagi Annabi, wani ya zagi Allah, ko kuma ya zauna lafiya. Babu. Amma kuke gani da kuke kashewa yau, sai ku fito, ba ma ku ba, ba ma ku ba, su ma fitowa suke su ce mai constitution din ma fi Qur'ani. To har magana ta kare ai. Shi ba baya yadda ne wani fa ya taba addinin sa. To su waɗanda kuke kashewa da kansu suke zagin addinin da hannunsu. Sai ka haifa kashe waye? Ba kashe musulmi ba har yanzu. Kuma shi mumini baya yadda a zalunci dan uwansa ko a masa ta'addanci. Ka duba gani, shi bai yadda me a wulaƙanta shi ko bai yadda a wulaƙanta me dan uwansa ba. Da Allah arnan sun tambaye ku, da Allah kun taba kashe wasu akan hanya ko ga runduna na matasa daga Sokoto, Kano sun kawo ɗauki? Kun taɓa yi? To har yanzu arna kuke kashewa shi yasa. Amma na rantse da Allah, duk ranar da kuka kashe mutum ɗaya ko ga matasa 10,000 sun zo kofan garin sun kewaye. To.
To ranar kun kashe musulmi. Amma in kun kashe mutum, sarkin su ya shiru, malaman su shiru, ba wanda zai iya magana. In ya tashi ma sai ce a shi bai san tashin hankali, ai arnan ma ƴan uwansa ne. Kun ji da bakinsa ya ce me? Ku ƴan uwansa ne. To har yanzu ba kashe musulmi ba. Na rantsa da Allah, akan mumini guda ɗaya a baya sai a ɗaga jaishi na mutum 100,000 don ƙwato 'yancin wannan muminin. Amma yanzu ka ga bidiyon jiya, sun sa bidiyon an kama wani a hanya an yanka. Akwai wanda ya damu? Akwai wanda ya kai masa ɗauki? Me yasa? Sai da ɗan uwansa suka kashe. To ku riƙe wannan siffa, yana da muhimmanci a nan arewa. Siffa ta huɗu ba, ta uku, yana da muhimmanci. Duk ranar ga kun taɓa mutum ɗaya mai sallah, ko ga matasa daga Kano, daga Sokoto sun tattaru sun zo ɗauko masa fansa, to ranan kun kashe waye? Kun kashe musulmi. Shi yasa shi mumini ma ba ruwansa da wani gari wai Jos, ba ruwansa da wani gari wai Kano. Wannan duk wa ya sa muku? Bature ya sa ya raba ku. Amma shi mumini in aka kashe mutum a Maiduguri, yana Sokoto, ji yake kamar an kashe ɗan uwansa uba ɗaya uwa ɗaya. Haka mumini yake. Amma yanzu ba abin da aka sa muku shine wai idan aka zo aka ce bom ya tashi a Maiduguri, in kana Kano sai ka ce me? To Allah ya kiyaye na gaba. Amma ya tashi a Kano fa, sai hankalinka ya fi tashi. Ai duka ku ba mumine ba ne. Duk nisan duniya shi mumini in yaji an kashe mumini sai ransa ta me? Ta ɗauka. Wani tambaye ku a ran arewa, kun taɓa kashe mutum 10 an kashe muku mutum 10? Kun taɓa ƙona gidaje an ƙona muku gidaje? Kun taɓa koren jama'a an kore ku? To duk ran da kuka cewa kun kashe mutum ɗaya an kashe ɗaya, kun ƙona an ƙona, kun kora an kora, to kiyaman ku ta tsaya. Kiyaman ku ta tsaya. Amma har yanzu kuna morewar ku ne, kuna shagalewar ku ne, ba abin da yake faruwa. Shi yasa Allah yake cewa ash-shahrul haram bi shahril haram wal hurumatu qisas, faman itada alaikum alaikum kum mu'minun, wanda ya muku ta'addanci, Allah ya ce shi ba ku masa ta'addanci. Amma yau ba an kashe su, zai ce wai su addinin musulunci addinin zaman lafiya ne. In ji waye? Waye faɗa wannan? Kawo aya, kawo hadisi inda aka ce in aka maka ta'addanci ka tsaya ka naɗa hannu. Wallahi nan ba mumini ne ba ne, ƙarya ne. Musulunci ba addinin kaskanci ba ne. Wallahi musulmi ba kaskantacce ba ne. Wallahi duk wanda ya ga an mishi ta'addanci ya riƙe hannu ya ce ai musulunci kaza, wallahi ba musulmi ba ne, arne ne. Ƙarya kake ka taɓa musulunci, ƙarya kake ka taɓa me? Ka taɓa musulmi. Ba kuma ka ce wai shikenan ai musulunci na zaman lafiya ne. A wannan ƙarya kake, ba dai musuluncin da Allah ya saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sifa ta huɗu a nan arewa ko arnan Jos shine al-mu'min. Shi mu'mini yana sassauta wa dan uwansa me? Mumini. Yana jin kan dan uwansa mumini, amma ashidda'u alal kuffar, amma yana gallazawa kafiri. To duk da annan Jos ka waye gari sai ga wani nan yana son ƴan uwansa muminai, amma kuma yana kin kafirai, yana gallaza musu, kiyaman ku ya zo. Wannan wanda kuke kashewa fa sun fi son ku fiye da mu, ko ba kawai sun fi wannan muku rahama fiye da mu. Yau zai ce a kama mu a kashe, kuma ba zai ce a wai a zauna lafiya addinin kuke. To wayannan kuke kashewa ai. To duk da ku tashi ga mumine suna bala'in son junansu, bai mumini bai so wani abu ya taɓa dan uwansa mumini, mumini ya zama dubin mumini. To ƙarshen arnan arewa ya zo, kiyama ku ta tsaya. Amma ku duba yanzu yankin da kuke ciki, haka muminan suke? Haka ma sallar suke? Ba haka suke, sai da yan uwanku ne. Za ku ci gaba da yanka na yankawa, har yanzu ku taɓa bayin Allah ba. Har yanzu Allah baya fushi da an kashe wa'annan mutane, ba ruwan Allah. Amma duk ran da ku tashi ga mu'mini suna son juna, suna gallaza muku, suna kin ku, to ranan kiyama ku ta tsaya. A gani fa ba ran da zan gani wai arne, wai mu haɗu da arne a hanya wai in kauce in bashi, ƙarya yake. Na rantse ko tuƙi nake, in na tabbatar wannan arne ne, in ya wuce ni wallahi sai na wuce shi. Ba inda za ka kaskantar kanka zuwa ga arne. Amma ku je Ai mu 'yan Saudan Kaduna ne. Ku je ku gani me suke yi. Tare da annan suke cin abinci a kwano ɗaya, tare da annan suke cin abinci a kwano ɗaya. Abokanansu arna ne. Wani ma ya raka abokin shi coci, in ya tashi ya zo shi ma ya raka shi masallaci. Ka je arne. To duk da kuka ga cewa ba sa son ku, suna ƙin ku, suna gallaza muku, to ranar kiyaman ku ta zo. Amma in suna soyayya, suna son ku, suna jawo ku, ku ci gaba da yanka su, ba abin da zai faru, ba abin da me, ba abin da zai faru. Shi yasa Allah ya siffata wannan mu'minin da za su zo kuma sun kusa, suna gab gab. Shi yasa muke ja muku kunne. Wannan mu'minin za su zo, Allah ya ce azillatin alal mu'minina, suna kankan da kansu ga waye? Ga mu'minai. Haka yau muke, yana ɗauka nuna izzan shakan waye? Dan uwansa mu'mini. Amma ya kafiri fa, ko ya ga mushriki fa, sai ya ga yana bin sa, wai salo ce ta da'awa. Ka ji munafikin Allah. Duk da ka ji dan uwanka bai zama dubinka ba, har imaninka bai cika ba. Idan ka sami mai kyau, kai wa dan uwanka mumini fatan mai kyau. Na rantsa da Allah, mu yanzu da mu aka ma wannan abin, mu muminai, da tuntuna yi. Amma saboda ba yan uwanmu aka ma ba, ba muminai aka ma. Kuna ta kashe yan uwanku ne ku sani, kuna rage kanku me yawa. Na ba su sata amsa da yawa. Kuna ta rage yawa. Allah ya ce azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillah. Ta za mu gane izzanka? Shine suna jihadi, suna kashe arna saboda me? Saboda addinin musulunci. To za ka ji annan arewa, annan Jos, yanzu wannan ba daga na faɗa ba ka za ka fara zagi na ba, wa'annan wanda kake kashewa su fara zagi na. Ka duba comment, wa zai fara zagi? Mai suna Abdullahi da Muhammad da Isa, shi zai waye? Shi zai fara zagi. Kaga ai dan uwanka ne. Me yasa zai zagin? Wai an ce ai jihadi, a kashe arna saboda addini, wannan shine abin zagi yanzu. To har ba kashe musulmi ba. Sai ran da kuka ji an kira jihadi, ku ji garin Jos ya ɗauka da kabbara, shi ma wannan abin zai zauna ba. Zai zauna ne? Yadda Allah jira da yan gajin da suka ji wani kabbara da minti 2, ya kake gani? Su ma faɗin kenan. Ba da a magana waye, a magana mai zuwa coci. Ƴan uwanku ne. Allah ya ce su suna da izza akan kafirai, shine suna kashe kafirai saboda addinin Allah. Haka Allah ya faɗa. Allah ya ce wala yakhafuna lawmata. Ah, ba sa tsoron mai zargi. Ba sa tsoro ka kira su ‘yan ta'adda, ba sa tsoro ka kira su ‘yan Boko Haram, ba sa tsoro. Amma yanzu ku duba, wa zai fake mu ‘yan Boko Haram, wa zai ki fake mu ‘yan ata, da Allah, Jonathan ko kuma Muhammad? To wannan annan arewa ina ta baku amsa ne. Dan ku ji an ce jihadi, sai kuka ji wayannan masu sallan suna zagi, to ƴan uwanku ne. Wannan kuka ci da yanka su, halal alaikum. Halal. Ku ci da yanka na yanka, amma da ku danganta musu saboda humanity, for humanity sake. Da Allah ku sassauta musu. Sassauta musu. Amma shi mumini ƙarya ne wallahi, wai ji tsoro, wai a kira jihadi ka ji jikin shi yana rawa. Akan me? To in baka jihadi ba, me za ka yi? Ku gaya mu. Idan baka jihadi ba, idan ba a ɗaga ga addinin Allah da kai, me za ka yi? Ku ba labari, me za ka yi? Sai da haka annan arewa har zuwa kashe musulmi ba, ‘yan uwanku kuke kashewa. Alkhamis, siffa ta biyar da za ku riƙe annan arewa ko arnan Jos. Dole ne shi da wannan siffofi har guda biyar ɗin nan, to kiyaman ku ya tsaya. Na biyar shine almu'min yantaqimu mimman bagha alayhi. Shi mumini yana ɗaukan fansa. Ƙarya ne ka kashe mumini, ka zubar masa da dukiya ko jini, kuma ya tafi ya ƙyale ka, ko ya tafi ya kai ƙara Amnesty International. To me ruwansa da wannan? Shi yana ɗaukan fansa ne. Allah ya ce wallazina idza asabahumul baghyu hum yantasirun. Allah ya ce su ne muminan da idan aka yi musu ta'addanci za su ɗau fansa, mumini bai yafuwa. Tun 2000 nawa ake kashe mutane a Jos? Akwai wanda suka ɗau fansa?
Da yan uwansu ne suke kashe yan uwa. Shine ɗan danwa ya kama danwa ko. Ina da suka zauna a Southern Kaduna. Danwa ya kama danwa. Eh, danwa da danwa ne a ishe sa. Ba ranar duk da kun kashe mutum ɗaya arnan Jos, ko ga an kewaye Jos an yayyanka ku, to ranar kun kashe mumini ne. Amma ko kun kashe mutum a Jos, ko ga an ci gaba da rayuwa ba komai, to ba mumini ku kashe ba. Ni na so su gane wai murnar da suke su daina murna. Ina so su gane ƙarya ne, ba musulmi suke kashewa ba. Abin da ke so su gane kenan. Musulman suna nan zuwa, muminan suna nan zuwa, kuma wallahi in suka zo yanka ku za su yi. Ba zo kana taɓa sai na wayo Allah, shi kenan yanzu gwamnati bai za ta ce sai a zo to gwamnati ta yi Allah ya isa da ayya. An kashe danwa ne, ba kashe mai sallah ba ne, ba kashe mumini ba ne ba. Ƙarya ne wallahi. Ai shi mumini baya kai ƙara zuwa ga wani. Kai masa, ka zo masa da dukiya, ka zo masa da mutunci, ka zo masa da jini, kuma sai tashi kai ƙara wajen wani, ƙarya ne. Shi ma tsayawa zai samu mai lokaci ya rama. Wannan shine mumini. In kuma mumini ya tashi yafuwa, kusan in yafuwa yake, yafuwa ce ta izza. Ba wai ka fi ƙarfin shi ba ne ya yafe. Kawai ya yafe dan ya fi ƙarfin ka. Amma su wayannan da kuke kashewa yin yafuwa suke. To kun san dai mu shirya ba, to shi ke ai haƙuri a wannan kaskantattu kenan. Wayannan ba mumine ba ne. Na'am. Na'am, yanwa har Hausan ya kama ni. Za mu ci gaba da siffa ta shida, wanda wannan yana da muhimmanci arnan arewa su gane, arnan Jos su gane, wayanda suke kashewa ba musulmai suke kashewa ba. Amma su riƙe wannan siffofi da kyau, duk ranar da suka ga wannan siffofin a cikin wani kuma suka kashe shi, to ranar kiyaman su ya zo. Duk ranar da suka kewaye gefen su suka ga masu wannan siffofi, to ranar kiyaman su ta zo kenan. Amma yanzu ci gaba da me? Su ci gaba da shagalin su. Na shida, shi mumini yana da mai alqana'a, yana da wadatar zuci. Mumini yana da karama. Mumini bai wulaƙanta kansa saboda abin da ke hannun wani. Annan da siya wanda kuke kashewa ya suke? Ba su ake bi da 2000 ba, da sabulu da omo ana ba suna zaɓe. Kai ka san wannan ba mumini ba ne. To yanzu kuke kashewa ya kuke munna. Amma shi mumini baya kaskantar da kashi dan abin hannun wani, sannan baya yabon wani fasiki. Shi mumini ba abin da ya dame sai yardan Allah subhanahu wataala. Wanda kuke kashewa annan Jos haka suke? Ban ƙara ba ku satan ansa. Duk ranan da kuka ga ka wuce arewa ba ga almajiri ko.